أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, kuma kamar kullum muna tare da babban bakonmu Dr. Hussein Magaji. Dr. muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon.
To, yau abin da dakta ya mana tanadi ko abin da zai wayar mana da kai a kansa shine abin da ya shafi abin da aka fi sani da emergency, wanda akan kira shi da wajen 'yan tsautsayi ko kuma inda dai ake fara fuskanta a asibitin an shiga, ko kuma inda ake fara zuwa asibiti in an shiga kafin a wuce cikin asibiti. To dakta, tambayar mu a nan, shi wannan waje mai suna emergency, wanda haka dai yake a harshen mutane, kowa dai haka yake kiransa. Da haka muwa za mu kira shi da emergency din, tunda a hadafin mu dai a fahimci akan me muke magana. To, abinda mutane suke kiran abu da shi sai mu kira shi muwa da shi, tunda zai fi sauƙin fahimta ga mai sauraro. To, shi wannan emergency din ya kamata ya kasance, kasantuwarsa a matsayinsa na fuskar asibiti ko kuma farkon asibiti ko kuma wani wuri da ake fara zuwa kafin a shige a wuce cikin asibiti. To, ya kamata ya kasance shi emergency din?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muke magana, ake tambayin cewa emergency, to wasu yakan haɗa biyu, wasu sukan kamar misali a ƙasashen za ga rubuta emergency ne kawai. Amma kamar irin ƙasashen naka za ga suna rubuta accident and emergency. Watan wurin kamar a Hausa an kira shi wurin yan gaggawa da kuma ɗan tsautsayi yawa da ake kawo wannan auren. So wuri ne wanda yake shi ya shafi fuska na asibiti, wanda idan ana maganan asibiti za ka samu cewa wuri ne wanda yake ana fara kawo mara lafiya. Wallau hatsari yayi, wani rashin lafiya ke damar shi na gaggawa ko wasu abubuwa, nan ne ake fara kai mutum. So da yawa wani lokacin a nan ne mutum zai iya gane cewa shin asibitin da ya je ma wani irin asibiti ne. Sun kware a wurin aikinsu a fannin kula da mutane, ya yanayin kayan aikinsu yake, duk a nan ne zai fara gani. Ya yanayin ma'aikatansu, ya suke karɓan mara lafiya, ya suke kula da mara lafiya, to daga nan ne zai fara gani. So kamar yadda muka yi magana, watan shi kafin mu ɗora akan ma'aikata, misali kamar a ɗauke su ma'aikatan asibiti kamar likitoci da nurse nurse, ma'aikatan jinya, watan shi kan shi wurin emergency akwai abubuwan da yake buƙata. Na farko, ginin nashi yana buƙata a yi shi gini ne wanda yake wadatacce. Na farko wanda yake yana da bukatan duk wasu kaya na asibiti na zamani. Sannan kuma yana bukatan akwai moto da yake buƙata wanda ake kiranta ita kuma kamar ambulance, wanda yake ka'ida za a ganta a gaban wurin take.
Eh, ko da yaushe.
Ko da yaushe. So wurin bai rabo da wannan ita motan.
To likita, duk da dai tambayar mu ta tafi cewa ya waje ya kamata ya kasance, amma kamar ya kamata ne mu da dai masu kallo sun san me emergency yake nufi, to amma ko za a ƙara musu bayani kan shi me ya kunsa emergency, me ake nufi da shi kafin a kai ga yanda ya kamata. Saboda bayanin ku na ga akwai buƙata ai haka
Eh, na'am, haka ne. Shi emergency abin da ake nufin shi, watan wuri ne wanda ake kawo mara lafiya ta watan ba sai an kowane irin ciwo mutum yake tare da shi, hatsari yayi, rashin lafiya ne ya kama shi, a amai da gudawa ne, a wani ciwo ne, ƙonewa yi, duk wani ciwo dai. So idan aka ɗauki mutum asibiti, wurin ake fara kai shi.
Ma'ana daga gidan an ɗauko shi daga wajen tsautsayin ko daga inda ya same shi dai, nan za a fara kai
nan fa za a fara kawo shi. Sannan ko da hatsari aka yi, misali a ce mutane sun yi hatsari a moto aka kwaso su, to nan za a fara kawo su. Rashin lafiya ne a gida mutum ko haihuwa ko wani abu, nan ake fara kawo mutum. Wasan wuri ne wanda yake shi duk wani rashin lafiya da ya tashi cikin hanzari ko gaggawa, ko an ɗauki mutum cikin walau zai rayu ko ba zai rayu ba, ana an rasa ma ko me ke damun shi. So idan aka tafi asibiti, nan ake fara kai mutum. To shi wannan wurin ba a lokacin da aka yi wani mutum ba a bambanci wani irin ciwo ke damun mutum. A inda mutum bai da lafiya ko ya yi hatsari da sauransu, kawai nan ake fara kai shi asibiti. So wurin yana ɗaukan kowane irin rashin lafiya ne. A nan za a fara duba shi, a ba shi taimakon gaggawa. To wuri ne wanda yake misali ba a ba za wuri ne wanda ya shafi kowane ciwo ko kowane mara lafiya za a iya kawo shi wurin, kuma yana buƙatar kulawa.
Haka ne.
So tunda wuri ne wanda yake buƙatan kulawa, kamar yadda ake magana a asibiti, an ce ana magana a asibiti cewa abubuwan da suka haɗa asibiti shine cewa na farko marasa lafiyan su kansu, sannan shi likita, sannan ma'aikatan lafiya, sannan kuma kayan aiki.
Haka ne.
So idan babu wa'innan, idan babu mara lafiya, kaga babu Babu asibiti.
asibiti.
Idan babu kayan aiki, babu asibiti. Idan babu likita, babu asibiti.
Haka ne.
To sai aka ce ga shi wannan ake kiran shi emergency, accident and emergency. Za a iya kawo mutumin da yake cikin, kamar da yake a suna a turance accident and emergency, mutumin da ya faru da rashin lafiya cikin gaggawa za a iya kawo shi wurin. Mutumin da ya samu wani hatsari ko wasu ƙonewa ko wani abu haka dai misali, za a iya kawo shi wurin.
Haka ne.
Kowane irin rashin lafiya mutum yake faru ya kamu da shi, za a iya kawo shi wurin. Kowane hali mutum yake ciki.
Haka ne.
To shi ma'anan wurin kenan. So kuma sannan tunda wuri ne wanda ya shafi kowane irin cuta da kowane irin rashin lafiya ana kawo shi wurin, to yana buƙatar kuma kaya wanda yake ya sha bamban da kowane wuri a cikin asibiti.
Haka ne.
To wannan yana da akwai wasu abubuwa da su da yawan mutane ya kamata su fahimci cewa shi ko likita ko ma'aikacin lafiya yana aiki ne da iya kayan da inda ya samu kanshi, asibitin da ya samu kanshi, sannan kuma da kayan da ya samu kanshi ya samu a wurin, kayan aikin, to da su zai amfani.
Kayan aikin
Idan ya ita hukumar asibiti ta an kira wannan wurin emergency, watan wurin 'yan tsautsayi, sai ya zamana ba su tanajin kayan ba da ya kamata shi ma'aikaci ko likita ko ma'aikacin lafiya ya amfani da su ba, kaga zai amfani da iya abin da aka tanadar mishi ne ya amfani da aikin shi.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Eh.
So wurin yana buƙatan cewa a san cewa to ya shi wannan wurin ya kamata ya kasance.
Haka ne.
To shi wannan wuri da ake kira emergency wuri ne wanda ke buƙatan, yana buƙatan kayan aiki. Na farko, tun daga kafin mu ɗora su ma'aikatan lafiya, abin da ya shafi kayan aiki, musamman abin da ya shafi gadajen su kansu na asibitin. Wato yana buƙatan cewa ya zamana wuri ne wanda yake akwai gadaje wadatattu a wurin. Sannan
Ma'ana dai tun farko ginin zai zama dole yalwatacce kenan.
dole yalwatacce ne ginin.
Aha, haka ne.
Sannan kuma zai zamana cewa an yi shi ne akwai ɗakuna na su ma'aikatan lafiyan, abin da ya shafi su ma'aikatan jinya wato nurses da kuma shi kanshi physician ɗin, wato likita.
To.
Ya zamana cewa akwai ɗakinsu a wurin, a wurin ginin.
Haka ne. Oh, ba a bar shi kawai a abun ɗin ba ko kuma a kai su wani waje daban.
Ba a kai su wani wuri daban ba. Ya zamana dole cewa tun wurin ginin na farko za a ware wurin ɗakin ma'aikatan jinya, wato nurses kenan. Ana kiran shi nursing room ko nursing station da ake kiran shi.
Haka ne. Haka.
Sannan kuma akwai physician room, shi kuma ɗakin likita wanda shi ma za a gina mashi daban.
Haka ne.
Watan shi wurin bai rabo da likita, bai rabo da ma'aikacin jinya, wato nurses kenan.
Haka ne. Suna jiran ko ta kwana.
Suna jiran wannan emergency wanda duk wanda aka kawo.
Emergency wanda za a kawo. Haka ne.
Ba kuma a ce maka wai ciwo kala ɗaya ba ne, a'a, kowane irin rashin lafiya ne. Su wa'innan su suke da haƙƙi na karɓan wannan mara lafiyan kuma su ba shi kula saboda su ceto ran shi.
Aka kawo. Haka ne.
So tun wurin ginin za a yi wannan, a tsara a kowane ɗakunan nasu.
Haka ne.
To sannan bayan an gama an wannan ginin, sannan sai a zo kayayyakin da ake suke buƙata. Sannan duk wani kaya da suke buƙata dole ne a sa shi a cikin wannan wannan gini ɗin.
Haka ne. Gini ɗin. Ba sai an tafi wani waje an ɗauko ba.
Ba sai an tafi wani waje ba.
Haka ne.
Duk wani abu da shi ma'aikaci ko likita ko kuma ma'aikacin jinya, wato nurses ɗin da yake buƙata, ya zama da cewa akwai shi a wannan ginin. An tanadar musu. Baya buƙatan ya ce yana buƙatan wani abu wanda ke babu shi a wurin. Kuma kaga a matsayin shi na likita ko ma'aikacin jinya ba shi ne zai samar da wannan ba.
Haka ne.
Ita hukumar gudanarwa ta asibiti ita take da haƙƙin samar da wannan.
Eh. Asibiti. Haka ne.
So a nan shine cewa ya kamata a ce an samar da wadataccen wuri da gadaje na marasa lafiya, kamar irin gadajen da kuke gani yanzu a bayana haka nan kenan.
Eh. Eh.
Akwai irin waɗannan gadajen wanda marasa lafiya za a kwantar da shi. Sannan akwai wadatattun banɗaki wurin zagawa, makewayi kenan, da tsaftace shi. Sannan akwai wadatattun kayan aikin da za a yi amfani da shi a wurin.
Ko wane irin ciwo.
Kowane irin ciwo. Wata ana maganan kayan aiki ba ana maganan kayan aiki kala ɗaya ba ne. Duk abin da ya shafi mara lafiya, saboda wuri ne wanda yake kowane irin ciwo za a, kowane irin mara lafiya za a kawo shi wurin. To yana buƙatar duk wasu kayan aiki ya zama cewa an samar da shi a wurin.
Haka ne. Haka ne.
Wannan kuma kaga haƙƙi ne na ita hukumar gudanar da asibiti. Ba haƙƙi ba ne na likita, ba haƙƙi ba ne na ma'aikacin jinya,
Eh, gaskiya ne. Ma'aikacin jinya, balantana kuma mara lafiya.
barantana mara lafiya.
Haka ne.
To shi mara lafiya da shi ma'aikaci, shi ita hukumar asibiti kafin a fara za su samar da wannan kayan ayyukan. Sannan hatta akwai abin da ake kira kayan magana da ya shafi wurin. Watan za ga
To, kayan magana kamar kayan sauti kenan?
watan kaman in an kaman In za ka yi misali, tun akwai ɗakuna na zamana cewa
Eh. Ko ana ginin sa ɗakuna, wani wajen za ka ga kamar ƙaton hall ne.
Kamar ƙaton hall ne. To zaka samu yauwa, sannan zaka samu Yauwa, na'am.
Eh, wani emergency ɗin wani kuma akan yi ɗakuna ko?
Sannan zaka samu cewa shi likitan yana da ɗaki, sai yana da ɗakin shi inda yake zama. Haka shi ita su kuma ma'aikatan jinyan su ma suna da ɗakin su inda suke zama. To sai ya zama cewa tun wurin ginin da aka yi a kowane gado, kamar irin ƙasashe haka, zaka samu cewa kowane jikin gado akwai abin da zaka danna.
To na'am. Kayan sadarwa kenan.
Kayan sadarwa su ne kayan magana. Su ne a turanci ana kiransu translation room a kowane ɗaki ake kiransu wannan abubuwan. Za ka samu cewa kowanne akwai. Idan kowane mara lafiya zai danna idan yana buƙatar wani abu cikin gaggawa kenan. To zai danna, wanda shi idan ya danna, shi wannan likitan ko ko ma'aikacin jinya zai ji cewa ɗaki number, dama ana sa shi da kowanne da numban shi.
Nurse ɗin. Jinya, na'am. Da lambar gado.
Da namban gado. To idan ya danna, an san cewa gado mai namba kaza ne yake buƙatan
Haka ne.
a kula da shi ciki, wannan yana buƙatan taimako na gaggawa.
Taimako, eh.
So kaga a lokacin dole za a taso. Watan ba buƙatan cewa sai an yi magana ko kuma sai an tashi, saboda ba buƙata, ana buƙatan komai ne a yi shi cikin cikin hanzari.
Gaggawa.
So kaga yana buƙatar ita hukumar asibiti ta ƙara a cikin kayan da za ta samu ta samar da wannan wani abubuwan wanda yake zai ce mutuwa an sauƙaƙe wurin lokaci sadarwa.
Haka ne. Sadarwa dai Kuma abun nan.
Yauwa, sannan babu wannan. Sannan kuma akwai abin da ake kira a turance hearing amplifier, wanda zaka shi kuma na magana ne.
To na'am.
Saboda wuri ne wanda yake idan ana so a yi magana da duk wanda ke wurin, wanda su kamar misali kamar shi likitan ko ma'aikatan lafiya, watan suna so su yi magana cewa ko a daina wani abu a ciki, saboda wuri ne wanda yake akwai marasa lafiya daban-daban, yan uwansu za su iya zuwa duba su da wasu abubuwa. To suna buƙatar irin wannan kayan daga inda suke, saboda akwai abin da ake kira wani abin da ake kira magnifying glass. Shi kuma wani irin kamar glass ne wanda yake ana sa shi ne watan jin cewa wurin ko da ɗaki ne suna hangen duk marasa lafiyan.
To su masu kula da
su masu kula da su. So idan suna buƙatar magana, akwai abin da za su yi magana, kamar na magana shi wannan
Kamar dai speaker kenan haka.
hearing amplifier din, Yawwa, da za a yi amfani da shi. Yawa idan sun yi magana kowa zai ji.
Kamar idan 'yan dubiya lokaci ya ƙare.
Lokaci ya ƙare.
Sai a ce a fita, lokaci ya ƙare irin haka.
sai lokaci a fita Yawwa, a fita a wurin. So kaga duk wa'annan irin kayan ayyakin aiki ne da ya zama na cewa ita hukumar asibiti za ta samar musu da shi.
Haka ne.
Wanda ba wai su ne za su samar da shi din ba. Sannan hatta gadon da ake ɗauko mara lafiya daga waje in an kawo shi, ɗan gadon da ake ɗauko shi a turo shi zuwa ciki, yana buƙatar an samar da shi, ya zama da cewa an samar da shi da wannan da na zamani lafiyayye, kama akwai wanda ake ɗauka ya zama da cewa sai an kama za a ɗauka ba, akwai wanda ake tura shi, za a gan shi da ƙafafuwan shi.
Haka ne.
To wannan haƙƙi ne ita hukumar asibiti a zama cewa ta samar da shi wannan a wannan wurin, saboda kuma ta samar musu da mota wanda ambulance wanda yake ta ko da yaushe tana nan a ƙofar
Shi emergency.
Shi emergency din ba tana zama ba ne a cikin asibiti ko a wani waje, a'a, ita tana zama ne wannan mota a ƙofar emergency din, saboda a kowane lokaci abu zai iya zuwa na gaggawa, ana buƙatar moto. To ita wannan motar ko da yaushe lokaci tana nan a cikin a shirye take. Akwai abin da ya shafi duk wasu kayan iska na da za a ba mara lafiya na wurin bashi iska na duk wannan motar tana da wannan kayayyakin a ciki. Ya zama na cewa already akwai ta da komai da komai a cikinta. Ko da mara lafiya za a ɗauko, an kira za a ɗauko shi, yana buƙatar wani abu na gawa, a cikin motar za a sa shi.
Haka ne.
Da an sa shi, kafin a kawo shi ma asibitin an ba shi wannan kula din saboda a ceto rayuwar shi.
An fara masa wasu abubuwa.
So kaga wannan kayan aiki wanda yake buƙatan cewa shi emergency ya zama cewa ita hukumar asibiti, hukumar gudanar da asibiti ta samar ma da wannan ɓarayi na emergency da yanayin ta samu su da wannan kayan aikin.
Haka ne.
Wanda yake buƙata, ba sa bukatan aro, ba sa bukatan ko ma'aikaci ya ce babu, baya bukatan ko likita ya ce yana bukatan kaza bai da shi. So kaga wannan haƙƙi ne na ita hukumar asibiti ya zama cewa ta samar da wannan shi kayan aikin da shi ma'aikaci zai amfani da shi Yawwa.
Haka ne. Amfani da shi wajen aikinsa.
Wurin aikinsa.
Haka ne.
Na'am. Sannan kuma akwai kaman shi tsari na duba marasa lafiya da ake kawo su, wanda yake ita haƙƙi ne na ita hukumar asibiti ta samar da wannan na kayan shi mara lafiya, kamar yadda mun taɓa abin da zai amfani da shi na kayan da ya kamata ya sa a nan a wurin. Saboda za ka samu cewa kamar sauran ƙasashe, duk mara lafiyan da yake a irin wannan wurin a kwance, shi wannan ma za ka samu cewa akwai kayan da ita asibiti take bayarwa Ya saka. Saboda a ƙa'idar cewa asibiti, cewa idan mutum ya zo asibiti baya amfani da kayan shi, yana amfani da kayan asibiti ne. So mara lafiyan da ke zaune a emergency, to shi kayan da yake sawa daban, ya sha bamban da mara lafiyan da yake kwance ba emergency ba ne. So kaga wannan kayan ba shi ma'aikacin lafiya ba ne ko likita ko kuma ma'aikacin jinya shine zai samar da wannan kayan ba. Ita hukumar gudanarwa ta asibiti ita ne za ta samar da wannan kayan. Bangaren samar da kayan aiki kenan. Sannan hatta abincin da shi wanda yake wannan wurin zai ci, ita hukumar asibiti take da haƙƙi samar da shi. Saboda ba shi kuma mara lafiya, ba shi ma'aikacin lafiya ko ma'aikacin jinya ko likita ba ne zai samar da wannan kayan aikin ba. So duk wani kaya da ya zama cewa za a yi amfani da shi, a zama da cewa na aiki ne na wannan emergency, ita haƙƙi ne na hukumar gudanarwa ta asibiti da kula da wannan kayan kayayyakin, samar da wannan kayayyakin da ingancinsu, da ya za a kula da su. Sannan da yawan za ga an samu wasu abubuwa, kamar wuraren mu za ka samu cewa irin ƙasashen mu za ka samu cewa a wani asibitin za ga da an samar da irin wannan kayayyakin. To me yasa bai amfani? Shine ba a kula da shi.
To na'am, daga ma'aikatan kenan.
Daga ma'aikata da ita hukumar, daga ita hukumar asibiti. Mutane biyu suke da haƙƙin kula da duba wannan abubuwan, wanda za ga kowane asibiti akwai abin da ake kira shi maintenance, wanda shi ana kula da duk wani kaya da aka siya, da aka cire aka siya na lafiya. Ita hukumar gudanar ta asibiti haƙƙinta ne ta rinka kula da ya wannan kayan yake
ake kula aiki da shi.
ake kula da shi, Ake aiki da shi, shin yana aikin ma ko baya aikin, yana buƙatan canji ko yana buƙatan gyara. So kaga a wannan lokacin ya zama na cewa haƙƙi ne da ita hukumar asibiti da kuma su kamfanin da aka sai wannan kayan a wurinsu, ya zama na cewa suna da kyakkyawan fahimta na kula da shi wannan kayan aikin da aka so, shi wannan kayan kula da lafiya, ko kayan da ake gadajen, irin waɗannan gadajen da ake amfani da su, ko kuma irin wasu na'urori da aka siya na duba mara lafiya, ya zama da cewa kula da su ya zama da cewa tsakanin ita hukumar gudanar da asibiti da kamfanin da aka siya suna da yarjejeniya na kula da wannan.
shi wannan Hulɗa
Ya zama da cewa shi duk a lokacin da shi likita ya zo amfani da wannan kaya ko kuma ma'aikacin jinya da ya zo amfani da wannan kaya, ya zama da cewa kayan suna aiki, sai dai ya ɗauka amfani shi, saboda shi a lokacin yana kula da mara lafiyan shi ne, ya za a yi samu lafiya. So baya buƙatan a lokacin kuma ya zo taɓa kayan aikin, sai ya zama na kayan aikin baya aiki, saboda a lokacin shi ba aikin shi ba ne.
Baya aiki.
Aikin hukumar wannan haƙƙi ne na hukumar gudanarwa da asibiti ta kula da ingancin wannan abu, shin yana aikin. So da yawa za a ga an su misali kamar da ake magana, za a ga kamar abin da ya shafi irin wannan kayayyakin, za a ga da farko a wurin ƙasashen mu an buɗe asibiti da an so kawo wannan kayayyakin an saka. So amma kwana biyu sai ga ya daina aiki. To me yasa? Saboda ba a kula da shi. Ba a irin duba shi cewa yana aiki. Yanzu kuma an ci gaba ma, ai ya kamata a canza wannan kayan. Ba shi ake yi ba yanzu. Ita a fannin lafiya an ba a amfani da irin wannan, ana amfani da kaza ne, saboda an ci gaba, an samu ci gaba ta fanni kaza, saboda kaza. To ita haƙƙin kuma asibiti ta samar ma
Abin da na zamani, kayan aiki na zamani.
na zamani Na zamani, kayan aiki, saboda shi wannan wurin wuri ne wanda yake kowane irin mara lafiya ana kawo shi wannan wurin. Saboda haka duk wani abu da ake buƙata, da mara lafiya ke buƙata, so yana bukatan shi a samar da shi a wurin. Duk wani abu da aka kawo na zamanin ci gaba yana buƙatar da sauransu, yana buƙatar a samar da shi a wannan wuri na Na emergency.
Emergency. Haka ne. To kamar yadda kuka bayanin cewa shi gina emergency din dole za a samu akwai ɗakin likita, ba a kai shi wani waje ba, a yana nan ciki.
Na'am.
Hakan da ɗakin ma'aikata.
Na'am.
To kuma su ma kamar marasa lafiyan za a yi ɗakuna ne ko daban-daban haka, ko kuwa za a iya yin ɗaki 'yan ɓangare kaza kamar 'yan tsautsayi wanda ya shafa hatsari, Allah ya kiyaye, ɓangaren su daban, 'yan ƙuna, duk dai a emergency din. Haka ya kamata a yi ko kuwa kawai za a bar shi yadda yake? Wani waje za ka ga ƙaton falo ne haka. Ƙaton waje ne, duk wanda aka kawo za ka ga wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan daga marasa lafiya ɗin.
Lallai yadda ya kamata ya kasance shine cewa za ka samu shi ana yin shi, za a iya yin shi kamar yadda ake magana, ya zama na kala biyu. Na farko za a iya yin shi kamar katon wuri haka, babban wuri, ta ya zama na cewa an sa gadajen a wurin. So amma za ka samu cewa gefe misali nan akwai 'yan ƙuna ne, nan kuma a'a 'yan Tsautsayi ne Misali wanda Ko suka ji ciwo ne, suka yi hatsari da sauransu abubuwa can wannan gefen.
Tsautsayi. Misali. Eh.
So amma a wurin kuma akwai abin da ake sa mishi ɗan garkuwa, labule haka, wanda yake cewa za a iya raba idan wannan gadon wannan gadon misali na mutum ɗaya, shi ma za a iya sa labulen na a ja labulen, sai ya zama cewa ya zagaye shi, iya shi wanda ke kwance a wurin.
Labule. To na'am. Tsakanin wannan da wannan. Haka ne.
Shine kawai idan lokacin bai buƙatan wani za a zagaya, ko kuma ana so a yi mishi aiki ko a duba shi a lokacin, to za a ja wannan labule ɗin, sai ya zama na cewa ba mai ganin shi.
Labule na rufe.
Daga shi sai ma'aikacin lafiyan da ya zo duba shi, walau likita ne ya zo duba shi, walau ma'aikacin jinya ne ya zo duba shi.
To haka ne, akwai kamar mahimmancin ya zama na tun da ce sai sanda za a duba shi sai a ja labulen.
Na'am.
Ma'ana sanda ba za a duba shi ba za a iya yaye labulen kenan. To akwai muhimmanci ya zama na marasa lafiya mutum biyu, uku ko sama da haka a waje guda, a maimakon a bar mutum shi kaɗai a ɗakinsa shi kaɗai. Kamar yadda za ka ga wasu asibitocin musamman masu zaman kansu sai ga mara lafiya a ɗakinsa shi kaɗai ne da abin da yake buƙata.
Na'am.
Wani ma za ka ga wajen kewayawa ɗin a ciki yake.
Na'am.
Wasu kuma asibitocin musamman na gwamnati sai ga ɗaki ɗaya mutum 10, mutum biyar irin haka.
Na'am.
To ya kamata musamman shi emergency ya kasance haka?
Na'am. Kamar yadda muke magana, shi emergency lallai ya kamata wuri ne wanda yake kamar yadda aka yi magana akwai yanayin asibiti da kuma ci gaba na kowane ƙasa da kuma yanayin tsarinsu da kuma yanayin abin da ya shafi ƙarfin tattalin arzikinsu da kuma yanayin ci gabansu a harkar lafiya da kuma yanayin wayewar mutanensu a harkar lafiya.
Eh. Eh. Haka. Haka ne. Eh.
Saboda da yawan wasu wuraren za ka samu cewa akwai bambanci tsakanin ci gaban lafiya, harkar lafiya da kuma wasu ƙasan.
Haka ne. Eh. Na'am.
So da yawan wasu za ka samu cewa shi wannan kamar a wasu irin ƙasashen mu za ka samu cewa hatta shi labulen da ya zama na cewa a sa shi ya zama na cewa kamar ɗaki ne na mutum.
Haka ne.
Shi labulen yana matsayin kamar ɗaki ne.
Eh.
Za ka samu cewa zai keɓanta mutum shi kaɗai.
Haka ne, zai keɓance mutum shi kaɗai. Eh.
Lalle ba a buƙatan damuwa a irin wannan wurin. So yana buƙatar mutum ya zama na cewa a keɓe yake. Zai iya rufe kanshi, za a iya barin wuri kuma kamar ƙofa a wannan labulen.
Hmm.
To shi dama kamar da koda na gwamnati na irin ƙasashe haka za ka samu cewa dole koda na gwamnatin ne, amma akwai irin wannan tsarin na labulen wanda zai zama da cewa an yi shi mutum za a gan shi kamar shi ɗaya ne a ɗaki, kamar ɗakin shi ne. Watan bai buƙatan ya zauna kamar a jera mutane haka, kamar yadda wasu asibitin za a gani a wurin za ga an jera mutane ne haka, kowa na kallon kowa. To ya zama na ba haka ba ne su. Lalle zai zama na cewa akwai wannan labulen a lokacin guda za a iya jan shi ka rufe, baka buƙatan wani abu.
Haka.
In ka ga dama kuma za ka iya jan wannan yan buɗe shi in kana so ka yi wani abu ko da sauransu haka.
Hmm.
To
To shi misali a ƙa'idar asibiti babu wannan doka ɗin cewa kada a bar marasa lafiya wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon ya wannan yake halin da yake ciki ko kuma me ake masa irin haka ko kuwa?
yauwa lalle shi kamar abin da ya shafi doka ta lafiya za ka samu cewa tana amfani ne dokan ita lafiya.
Hmm.
Akwai doka da yake ta shafi harka ne gaba ɗaya ta duniya, amma akwai kuma abin da zai shafi ya keɓanci ƙasa ne kamar yadda na yi magana.
Eh, eh.
Ya keɓanci ci gaban harkar lafiya a ƙasa da yanayin tattalin arzikin ƙasa na mutane.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Saboda wani abin za ka samu cewa kamar da ake za ka samu cewa lalle a wasu ƙasashen an samar da shi saboda misali ci gabansu da yanayin wayewansu akan abin da ya shafi harkar lafiya, amma a wasu ƙasashen babu.
Haka ne. Hmm.
So shi irin wannan ya danganta inda ma'aikacin lafiya ya samu kanshi da inda kuma tattalin arzikin ƙasar sun gani.
Eh. Aha. Kawai tattalin arziki amma babu wata doka dai da ta ce kada a haɗa marasa lafiya.
Wata doka da ce kada haɗa marasa lafiya da sauran wannan abubuwan. So amma in da yiwu sau samu ya zama da cewa shi mara lafiya akwai keɓancewa wuri, ko da an yi wurin a buɗe kamar yadda aka yi magana, ya zama da cewa amma akwai ɗan wannan labulen garkuwan da zai ce mana cewa ya ja ya buɗe.
Haka ne. Eh. Haka ne. In ya ga dama ya ja, in ya ga dama ya buɗe shi. Aha.
Saboda
Saboda yanayin mutane wani lokacin za ka ga yana so a yi hira, wani lokacin kuma sai ka ga shi kaɗaici yake buƙata.
yauwa shi kaɗai ce yauwa. Sannan wani lokacin wani a lokacin yana bacci, wasu kuma za su zo duba shi.
Eh.
So kaga a lokacin suka zo ƴan uwan suka zo duba shi nan baya buƙatan a tashi na kusa da shi.
A tashi na kusa da shi.
So kaga shi wannan yana taimakawa. Sannan kamar yadda muke magana da yanayin mutane, ya zama sai cewa za ka samu cewa ɗabi'atan misali su za ka samu kamar irin ƙasashe haka za ka samu cewa su ba su cika magana da ƙarfi sosai kamar sun zo cikin taron mutane ba.
Haka ne.
Saɓanin irin abin da ya shafi wuraren mu.
Wajajen mu gaskiya ne.
Saboda za ka samu cewa mutane suna magana da ƙarfi sosai haka an zo ana magana.
Eh, ƙwarai akwai.
Ko wani asibiti ma idan ka je sai ka ga kamar kasuwa ne.
Eh. Eh, lallai muna da wannan abun ɗin.
Ana ta surutu. Yauwa akwai wannan ɗabi'an da yake cewa kamar al'ada ko ɗabi'a ne na mutanen mu haka.
Eh, gare mu. Lallai.
Hatta daga su ma'aikatan, ba wai ina magana akan su al'umma kaɗai ba ne ko ma'aikata ko marasa lafiyan ba, hatta ma'aikatan lafiyan.
Eh.
Za ka samu cewa yanayin maganan
Haka ne.
Ana magana da ƙarfi wanda yake a ƙa'ida kuma misali kamar yadda kowa ya san da yawa ya zama cewa shi asibiti ba wuri ba ne na hayaniya.
Eh.
Wanda yake shine a ƙa'ida za ga ko moto ne ba a danna horn a cikin asibiti.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Ba a danna kwata-kwata saboda wuri ne wanda bai buƙatan hayaniya da sauransu haka.
Eh.
To yana buƙatan wuri ne ya zamana cewa akwai sauƙin hayaniya haka ko ɗaga murya.
Hayaniya ko ɗaga murya haka.
Shi yasa ma ake buƙatan kayan kamar shi a wurin emergency nan a ƙasa za ka samu cewa akwai irin buƙatan shi wannan kayan magana. Ya zamana cewa idan kana buƙatan wani abu ne, maimakon kai magana za ka danna.
Haka. Eh.
Idan ka danna wannan abun, su daga can ɗakin wannan na ma'aikatan lafiyan sun san cewa wane yana buƙatan kaza. Saboda za ka samu shi kamar ƙararrawa ne a jikin kowane gado mara lafiya za ka danna.
Haka ne. Eh. Gado haka. Eh.
Akwai na likita, akwai na
Masu jinya.
ma'aikatan jinya, su na nurses kenan.
Haka ne.
So idan ka danna su dama kowane lokaci akwai nurses na wurin za su taso gado kaza ya danna saboda an samar da wannan abu.
Eh. Haka ne.
So saboda kaga kiyayewa hayaniya, maimakon kai magana da ƙarfi ko ka kira wani haka.
Haka ne.
So akwai kiyayewa na wannan abubuwan. So shi wannan abun gaskiya ya danganta da yanayin mutane da sauran wuraren ma. Wani lokacin yana da kyau shi wani abu ne wanda yake za a iya ilmantar da mutane ko kuma a jawo hankalin mutane daga su kansu ma'aikatan lafiya yadda za su yi ma shi kanshi mara lafiya magana, za ka samu akwai bambanci.
Haka ne. Haka ne.
Saboda za ga shi mara lafiya akwai haƙƙin shi wanda ya kamata ya zama da cewa ana bashi, wanda haƙƙin shi ne, kuma sai ka samu cewa ya zo asibiti maimakon a bashi ba a bashi wannan haƙƙin.
Eh.
Ya kamata a fahimtar da shi cewa ga yanda asibiti yake, ko da yana hayaniya a gida idan ya zo asibiti sai ya ga asibiti wuri ne wanda ke ya canza da inda yake daga gidan shi.
Yanayi gaba ɗaya.
So wannan hayaniyan gaskiya akwai matsala ga shi mara lafiya.
Haka ne. Eh.
Saboda wani lokacin za ka ga an tara mutane haka, wani bai san a lokaci guda baya buƙatan surutu, yana bacci.
Eh.
Ba mamaki ya ma daɗe bai yi baccin ba saboda ko jikin ya ɗan tashi a lokacin amma ya ɗauki lokaci bai yi bacci ba.
Haka ne.
So ƙila lokacin ne ya samu daman yin bacci.
Haka ne.
So lokacin da wasu suka zo ziyaran wani, to kuma za su iya yin maganganu haka ya zama cewa har ya ja mai surutun zai tada shi.
Eh. Eh.
To za ka samu cewa kamar sunan in suka yi za ga an ɗan yi abin, amma za ka samu cewa ko da kana zaune da mutum irin ƙasashe haka, za ka kana a asibitin ne ga gadon shi ga na, za ga yana magana amma ba ka ji.
Mm. Eh. Haka ne.
Suna magana ne a kusa gadonsu amma ba za ka ji ba.
Eh. Lallai kam suna da ƙarancin ɗaga murya.
Za ka suna da ƙarancin ɗaga murya. Wannan na farko akwai yanayin ɗabi'a da kuma yanayin suna ɗan kula da haƙƙin kamar marasa lafiya da kuma mutane.
Haka ne. Marasa lafiya.
Misali za ka ɗauko ma asibiti ba ne, za ka samu cewa su kamar wani ɗabi'a ne haka nasu.
Eh.
Idan ka zo za ka yi magana za ka ga mutum yana magana kamar yana raɗa ne. Za ka kuna tare ne amma a gadon a asibiti za ka ga maganan da yake bai damu, bai iya wanda ke kusa da gadon shi ke gaba da shi bai ji.
Eh. Haka.
Saboda yana magana da na kusa da shi. Kuma za ka haka ake magana.
Haka ne.
Sai ya zama cewa ka ga bai shiga haƙƙin wancan ba. To kaga saɓanin asibitocin irin wurinmu za ka samu cewa gado ne an tara, ga wannan gadon ga wancan ɗaya gadon a kusa da shi.
Eh. Gaskiya.
Amma waɗanda suka zo kusa da wurin wannan suna maganan kuma da zai ta ya zama da cewa shi wancan ɗin ya zama da cewa ya shiga haƙƙin shi.
Eh. Takura, eh, ƙwarai da gaske.
So kaga akwai irin wannan abubuwan. To shi sai za ka samu cewa kamar irin ƙasashe haka za ga an yi wa irin wannan wurin amma an sa wa'innan labulen.
Eh, haka ne.
Kawai lokaci guda lokacin da za ga shi mara lafiyan bai so zai ja. Ko da ƴan uwan sun zo suna ciki in suka rufe za ka suna magana ne amma ba za ka ji ba.
Eh. Haka ne.
So ba a buƙatar ma a ce sai an yi gini. Ya zama cewa an gina ɗaki daban, wannan ɗakin saboda kaza da sauransu.
Eh. Eh, ƙwarai.
A'a, su a hakan saboda yanayin mutane da yanayin su haka suna magana a hankali.
Haka ne.
Hatta su likitocin ma'aikatan lafiya za ka samu cewa su ma haka suke magana.
Eh. Haka ne.
Ya zama cewa maganan ya ragu.
Haka ne.
Ba ana yin magana da ƙarfi ba ne saboda kana magana da na kusa da kai kuma kana magana da mara lafiya.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh. Haka ne.
So ya kamata ka yi magana ne ya zama da cewa muryan ka ma tana sa shi yana san cewa shi kanshi ana tausaya mashi da halin da yake ciki.
Ƙasa ƙasa haka.
Ya zama ana magana a cikin murya mai sauƙi da sauƙin da kuma kalaman da za a yi amfani da shi wurin shi kanshi mara lafiya.
Gaskiya. Haka ne. Eh.
Duk yana buƙatar irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Na'am.
To masha Allah. To sai ban sani ba dangane da yadda ya kamata wajen ya kasance ne kusan lalle an bayyana mana dai yadda ya kamata. Sai ma'aikatan wajen ko san ya kamata ya zamana ma'aikatan wajen sun kasance wane iri ya kamata su kasance.
Na'am. Na'am. To su yauwa. Yauwa, to su ma'aikatan shi wannan guri ake ce shi emergency ya zama na cewa shi ma'aikaci ne, watan misali ko da nurse ne ko physician ne, watan likita ne, ya zama na cewa yana da wani ƙwarewa.
Eh. Eh.
An ba shi wani ƙwarewa daban.
Haka ne.
Duk wanda zai aiki wannan wurin a irin wannan wurin, nurse ne shi, likita ne shi, so ana buƙatan yana da wata ƙwarewa daban wanda za a ba shi.
Eh. Eh. Eh.
Idan yau aka ɗauki mutum aiki zai yi aiki, idan bai da wannan training ɗin, kamar irin ƙasashe haka, za ka samu cewa akan ba shi training ne akan abin da ya shafi emergency.
Haka ne. To kafin mu je, ina ga za mu ɗan huta kan bayani kan ma'aikata ɗin haka. In muka dawo sai mu ɗora kan yani ya ma'aikata ya kamata su kasance na shi emergency ɗin. To masu kallon mu, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.